Kowa ya koma gefe a idan dai. To, gobe idan Allah ya kai mu, Muhammad Ali Kansila ya gina Bahagon Shagon Mada ₦100,000 za a yi na kira ne. To, yara yan dambe a koma haka. Da Allah ya kallo, kowa ya samu wuri ya zauna. Alƙalin wasa ka duba agogo. Da Allah duk wanda ba ya kowa ya fito. Ga damben nan na ₦200,000 za a tafi tsakanin Alasan daga hannun ta ɓangaren Jamus. Ya zo ta cire waya na sai mai shi a wata kafa a kusa da ba a taka. Ga damben nan za a taka. A koma da malam adam shi kenan da Allah ya su ya idan dai. Balo akwai layi, duk wanda ya ita a layi a fitar shi. Dan bana ₦200,000, wanda ya kashe yana da ₦120,000, wanda aka kashe yana da ₦60,000, makaɗa da maroƙa suna da ₦20,000.
Kallon mu ga dai damben nan an riga an take tsakanin shi garkuwar Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren arewa da Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada. Damben kuɗi ₦200,000 a nan gidan damben jihar Katsina. To ga dai damben nan.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Bahagon Mai Takwasara, la hawla fi sa'atillah. Alasan, Bahagon Mai Takwasara, Alasan, Bahagon Mai Takwasara, la hawla fi sa'atillah.
Na ga dai damben nan ana
Illa billah, la ilaha
Alasa ya buge Bahagon Mai Takwasara wuta.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahagon Mai Takwasara, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, dambe na ₦200,000 a gidan da bana jihar Kaduna, dambe na mai girma gwamnan jihar Kaduna da Kaduna Umar Radda, na mai girma Lami da Kaduna na farko. Wala hawla wala quwwata illa billah. Da Kamaru ya ce ya koma gurmada. La ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Duk san mata na kallon ka, da saka da busan mato, da saka da Alhaji Nasu, da saka da busan mato, da saka da Alhaji Nasu da kuma Bahagon 'Yan Sanda.
Wannan bayan Alasan ya sha kisa kenan a hannun Bahagon Mai Takwasara. Ake ta kayya kayya a cikin filin nan game da kuke gani. Arewatawa abun bai musu daɗi ba, amma sai haƙuri, ita dambe haka ta gada. Dole sai haƙuri, mai kashewa a kashe shi wata rana.
Dan ba faɗa ba ne ba gaba ba. Allah ya kawo ma Alasan faɗuwa a saurara maka da. Sannan doka ta farko wanda za ta tafi duk yaron da ya san ya kuli mana. Da Allah kowa ya sauka. A sa nasa. To.
Dambe.
Haka ake son dambe, da an yi ba a samu alheri. Ba idan ba.
Aminu Ciyaman kenan yake bayani. Dan manzan Allah kowa, dan Allah kowa sa. Ai sai da amsa kowa ai.
Kowa ya sauka. An yi dambe na naira 200,000 tsakanin Bahago Mai Takwasara da Alasa. Allah ya ba wa Bahago Mai Takwasara sa'a. To da haka Bahago Mai Takwasara ranar Asabar ka shirya.
Ci gaba. Za a sa mana. A sa.
Naira 300,000 gobe ku fara dambe. Mai gida na yau wani Allah ba mu rubuta. Dawo ne ko yanzu ina yi. To, Bahago ya ce yana nan gobe za a sake dambe da shi da. Ni duniya ka san ni ba matsoraci ba ne, ko ina ban zuwa ina nan. Duk wanda za a kawo a kawo ban ban mai sama kuma ba da sauƙi. Ya ce, to, jama'a, Alasan a saurara, Alasan ku dawo nan wuri. Yana da kallo.
Wannan dabba fa gida ya yamuce kamar yadda kuke gani, al'amarin kamar bai yi ma mutanen Jamus daɗi ba.
Bago sai koma ranar Talata saboda yana da ganin gobe idan Allah kai. Ba da gobe aka ce ba yau da gobe duk da Allah ko yanzu a dawo. Gobe ina da gaban maraba. Na ce ko gobe a dawo gobe ina da gaban maraba. Bago ku saurara da Allah. Bago Mai Takwasara ranar Asabar za ka yi damban naira 200,000 da kai da sakwara na shagon a ranar Asabar. Alasan ranar Lahadi za ka yi dambe na naira 200,000 da kai da ƙarfin Muhammad da yayi. Wannan Alasan ya ce gobe yana da dambe a maraba. Kai, a'a, yana da dambe a maraba na sa abin da sa. Ranar Talata za a maimaita dambe wanda suka sa kuɗi a bani kuɗi riƙe ranar Talata a maimaita dambe tsakanin Alasan da Babu Mai Takwasara. Ranar Asabar Alasan zai yi dambe da shi da mai Babu Mai Takwasara sakwara naira 200,000 ranar Asabar. Alasan mai ƙarfin Babu da yayi naira 200,000 ranar Lahadi. Babu wani kashina. Ba a maimaita. A maimaita. Ku saurara. Ranar Talata, ni a aljihuna za ku zama naira 100,000 da kai da shi. Idan ka je ka dawo Litinin. Wannan dambe shugabannin da suka sa kuɗi su ba da kuɗi in riƙe ku zo ku yi dambe.
Idan an shi kuɗin sai a sa shi.
Amma na ranar Talata 100,000. Sannan ranar Lahadi kai da mai ƙarfin Muhammad Zayyani ya kashe dogon mai Rasha ya kashe sabon garkuwa. Ya rasa da Allah ya yi kai da Umar Kande safara ya ce wallahi da ya zubo. A ba shi kuɗinsa. Ba, ga naira 60,000.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ya gidan garkuwa Ba idan ba sai da ma kamar titin jina da wala da wala wala da kyau.
Ɗanyo baya, ɗanyo baya kaɗan.
Abu ka dai dole a fara kowa. Dama ai kowa ya san ya riga ya san dole ko ba yau gare ka gobe da uwanka. Ba wai ni na ɗau kaddara ni ma ina sa rai alfarma annabi zan rama zuwa koran Talata in Allah ya yarda. Kuma wannan kuɗi da aka bar na gode, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa amfana iyaye na su amfana.
To Alasan, sannan ya kallo ku yi haƙuri. Alasan zai wuce maraba yanzu. Saboda yana da dambe gobe idan Allah ya kai mu. Litinin zai dawo tun safe kuma mai bugewa ne. Sannan babu Mai Takwasara da Alasa su haƙuri. Gobe sai yi dambe. Ta, gani. Eh, a saboda. Gobe.
To wannan nan dai ta da kura, ta da hazo, ta yi ba yadda mutanen Jamus ke so ba. Amma dai gashi nan ana ta kulla-kulla kamar yadda kuke gani. Mu dai dan mazan layi kan mu ɗauka da yaɗawa da yadda Allah.
Naira 120,000. Ga kuɗi kai naira 120,000 na dambe. Mai riƙewa ne a dambe, ya buge duk wanda ake so ya buge. Sannan ba wanda ta masara ya kashe wani a dambe, ya kashe duk wanda ake so ya kashe. Amma ɗan kallo, abin da ɗan dambe ke buƙata shi ne idan ya yi dambe samu alheri. Ana dambe mai ba da kuɗi kana duba shi da ruwa. Idan kana duba mai ba da kuɗi, waye zai ba da kuɗi a ɗan dambe ya zauna? To doka ta farko, duk wanda yake sai da ruwa daga nan gidan, ba da kowa shigowa. Duk wanda zai sai da ruwa ba da shi shiga gidan nan. Sannan abu na biyu, duk wani ɗan kallo wanda ya sai da ruwa kai girman Allah ya bari. Ɗan damben nan uwarsu ne ubansu ɗaya. Sannan kuna magana a sa dambe da sakwara, to an sa da 200,000 ranar Asabar da Bahago. Alasar ana dambe ba an ce mai ƙarfin Baba Zayyanu ya fi ƙarfin Alasar. To za a nuna ranar Lahadi Alasar zai dambe 200,000. Ranar Litinin kuma za ka yi dambe naira 100,000 na wahala da kai da Bahago Ali Kansila da ban wuya da wuya.
To dama babu ne gagun ya san tabbatar ɗan bura. To assalamu alaikum al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To na gode, na gode, Allah ya ƙara mana daraja. Kuma Allah ya ƙara buɗe. Duk wanda ya zo wannan masallaci da kuma yake tamu, Ubangiji Allah ya buɗe mai rufe shi. Kuma Allah na gode. Na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Allah ya ƙara buɗe. Sannan kuma dambe yanzu aka fara. Ina wani da hanya hanya da Allah ya rufe.
A gyara. Ina a shaban kiɗa.
A shaba sarkin yaƙi na masu waƙa dambe na duniya baki.
Dambe wannan dambe da aka buga na 'yan dambe yaranka wanda ba za su yi ba sai da kai.
Gaskiya ne.
Wanda ba za ka yi ba sai da su.
Gaskiya ne.
Suka ce a damben nan da aka yi a cire kuɗi naira 20,000 a baka da kai da jama'arka. Da haka a shaban kiɗa zai yi godiya ga wannan abu da aka yi masa.